Wannan USAID ɗin ya ce su suke taimakon Boko Haram da kuɗaɗe. Ɗan majalisar Amerika ne fa. Kuma ya faɗa a Congress ɗin Amerika. In aka ce Congress ɗin Amerika, kamar a ce majalisar ƙasa na Najeriya da sanatoci da reps ɗin suka join abin nan ɗinsu, suka haɗu gaba ɗaya. Kamar shugaban ƙasa zai ba da kasafin kuɗi. Ai kaga akan haɗu ne ko? To kamar haka ne fa. Ya faɗi cewan a USAID tana taimakon Boko Haram, tana taimakon kaza, tana taimakon kaza. Ba ruwana da waɗancan, na wannan dai Boko Haram su ne namu na nan muka sani. To yanzu ka ga misali, in ba dan shi ya faɗa ba, ai an daɗe ana faɗa. Mun daɗe muna magana akan cewa wannan abu da ke faruwa na Boko Haram, ɓangaren Nijar, ɓangaren Najeriya, ɓangaren Chadi, ɓangaren Kamaru, ɓangaren Mali, wallahi akwai haɗin bakin Turawa. Ana cewa a'a. Amma yi zamanin da aka ce Jonathan ne ma Boko Haram ɗin. Haka ake cewa ko? Saboda ba a san shi. Amma na lokacin Buhari ba Buhari ba ne. Amma na lokacin Jonathan, Jonathan ne Boko Haram. To yau sai gashi ya faɗa cewa ana ba da biliyoyin kuɗaɗe. Kuma in mutum na da hankali, biri ya kama da mutum. Duk da akwai manufarsu da suke da shi, tunda suna ƙoƙarin su ga cewa sun rushe ita wannan USAID ɗin. To wasu suna ganin wai wannan abin da ya faɗa, ya faɗa ne domin ya justifying, ma'ana domin ya tabbatar da gaskiyarsu na rushe ita wannan hukumar. Ko da ba gaskiya a cikin maganar shi duka, akwai alamun gaskiya. Domin Bahaushe ya ce ba rami me ya kawo rami. Ko ba haka ba ne? Idan kuna tafiya da makaho, kawai sai ya ji ka ce ba fa rijiya a gabanka, an makaho na da hankali sai ya tsaya. Ya san kana nufin kenan akwai rijiya kenan. To saboda haka kaga ya nuna kenan waɗannan ƙasashen yamma su ke taimakon ƙungiyoyin ta'addanci. Ko mutum ya sa hankalin shi ya gani, yaushe za a ce maka Bafilatanin da cocila tsoro take bashi, a ce maka yau zai zo bindiga, zai iya maka dismantling ɗin bindiga, ya zo ya assembling ɗin ta ya haɗa ta a cikin ƙanƙanin lokaci. Zai iya operating bindiga, zai ɗauki drone ya iya daddanna jirgin sama mara matuƙi, ya je ya leƙo mai asiri ya dawo. Kai ka san cewa an koyar da shi ne, kuma koyarwa na ƙwararru. To kaga gaskiya tana ta fitowa. Da yawan mutane da su suna ganin abin da aka faɗa ba haka ba ne. To yanzu ga gaskiya na ta fitowa. Boko Haram ɗin nan a cikin shekara kusan 16 da suka yi suna kashe bayin Allah, sun kashe mutane ko 17 kenan ko suna kashe bayin Allah. Ya zuwa yanzu kaga an samu mutane a alƙalima na gwamnati an ce an kashe mutane aƙalla mutum 500,000. 'Yan gudun hijira akwai kusan fiye da mutane miliyan 5 waɗanda an tashi garuruwansu an watsa su. To kaga shi daga inda taimakon yake fitowa. To ko da dai ma'ana waccan maganan bata tabbatan gaba ɗaya ba, akwai dai ƙanshin gaskiya akai ko? Kaga makirci ne suke shirya mana. To shi sanya kowane lokaci kai dai ka tsaya a babin gaskiya, kada ka yi shakkan me za a ce maka ko me za a faɗa. Duk abin da za a faɗa, in kana gaskiya ka faɗa. Kaga yau gaskiya ta fito. Gashi ya zo ya faɗa. Dama a baya Hillary Clinton ta sha maganganu makamantan wannan, cewa su suka taimaki ISIS, su suka kirkiro Alƙa'ida, su suka yi kaza. To yanzu gashi abin ya tabbata. Allah ya sauƙaƙe mana, Allah ya kama mana mafita.